Juyin mulki a ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka mafiya fama da juyin mulki a tarihi. A nan ga bidiyo akan juyin mulki na farko da ya faru a ƙasar Nijar bayan samun 'yancin kai. A Duniyar Fikira, please ku follow, ku liking. Mu je cikin bidiyon. Lokacin da Nijar ta sami 'yancin kai daga Faransa a shekarar 1960, mutane da yawa a ƙasar sun yi tunani ƙasar ta shiga wani sabon zamani na ci gaba da kuma wadata kamar sauran ƙasashen duniya. Amma ina, bayan shekara 14 sojoji sun kifar da gwamnatin farko ta ƙasar. Amma me yasa haka ya faru? Kuma waye ya shirya juyin mulkin? Kuma me yasa jama'a da dama ba su fito domin kare shugaban ƙasar ba? Wannan shine farkon labarin juyin mulkin ƙasar Nijar by Duniyar Fikira. Asalin abin da ya faru. Bayan samun 'yancin kan ƙasar Nijar, shugaban Nijar na farko shine Hammani Diori. A farkon mulkin sa ya kasance yana da kyakkyawar alaƙa da Faransa, kuma ya kasance ɗaya daga cikin manyan shugabannin Afirka a lokacin. Sai dai a farkon shekarun 1970 Nijar ta shiga cikin wani mummunan fari da kuma yunwa. Dubban mutane da dabbobi sun mutu saboda ƙarancin abinci da kuma ruwa, yayin da jama'a ke fama da matsananciyar yunwa. A gefe guda, gwamnati ta fara fuskantar zarge-zargen cin hanci da rashawa da kuma gazawa wajen taimaka ma mutane, musamman waɗanda wannan bala'o'i suka shafa. Wannan ya jawo rashin jin daɗi tsakanin jama'a da kuma cikin rundunar sojojin ƙasar. A ƙarshe, a ranar 15 ga watan Afrilu na shekarar 1974, wani babban jami'in soja mai suna Seyni Kountché ya jagoranci juyin mulki na farko a ƙasar Nijar. Ba a yi yaƙi mai tsawo ba, an kama shugaban ƙasar Hamani Diori, kuma sojoji suka karɓi iko gaba ɗaya. An dakatar da kundin tsarin mulkin ƙasar, an rushe majalisar ƙasar. Wannan ya kawo ƙarshen gwamnatin farar hula ta farko a ƙasar Nijar. Amma abin mamakin shine, bayan Seni ya karɓi mulki, wasu sojoji sun sake yunƙurin kifar da gwamnatin har sau uku. To amma me yasa suka nemi kifar da gwamnatin mutumin da ya cece su daga gwamnatin Diori? Za mu gano hakan a kashi na biyu na wannan bidiyo. Muna fatan za ku yi liking, ku yi sharing da 'yan uwanku.